Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, yau ma muna ɗauke da wani sabon labari mai suna Bakin Rijiya Ba Wajen Wasan Yaro Ba Ne. Muna fatan shi ma wannan labarin zai wa'azantar da ku tare da nishaɗantar da ku. Kamar ko da yaushe, ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects. Nake fatan kasancewa tare da ku har zuwa ƙarshen wannan labari. Kuma muna godiya sakamakon fatan alkhairi da muke ta samu daga wajen ku ko da yaushe. Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
Hafsat, malamin nasu ya daka mata tsawa. Ɗaukacin yaran kilas ɗin sun tsorata da wannan tsawar, amma Hafsat ko a jikinta. A zahiri ma ko ɗago kai ba ta yi ba ta kalli malamin. Zuwa ya cikin azama ya daki teburin da take kai ya ce cikin fusata, "Ke shashasha ce?" A hankali ta miƙe daga zaman da take, sannan cikin ko-in kula ta ce, "A'a malam, ni ba shashasha ba ce." "Maimaita abin da kika faɗa yanzu." Cike da kwanciyar hankali ba alamun tsoro a tattare da ita ta ce, "Na ce ni ba shashasha ba ce." Murmushin mugunta ya yi, dama yana jiranta, a cike yake da ita fam. "Hafsat, kalli cikin idanuwana ki maimaita abin da zan faɗa yanzu." Ba ta yi magana ba ya kuma cewa, "Maza ki ce ke shashasha ce." Shu'umin murmushi ta yi sannan ta ce, "Kai ne dai shashasha." Zaro idon shi ya yi sabida ba haka yake tsammanin za ta ce ba, ya ce, "Anya kuwa kina cikin hankalinki?" Ita ɗin ma cike da raini ta zare ido kamar yadda ya yi ta ce, "Wane ne kai? Anya kai ma kuwa kana cikin hankalinka?" Cikin azama ya sanya ƙaton hannun shi irin na Yarabawa ya zabga mata lafiyayyen mari. Sai da ta ji jiri yana ɗiban ta, dafe wurin ta ta saka kuka. Aikan malamin sai wani ciccika yake yi, cikin hasala ya fita daga ajin. Hanyar fita waje ta yi kai tsaye ta nufi ofis ɗin firinsifal ɗinsu. Tana ta uban kuka irin na shagwaɓaɓɓun yaran nan marasa ta ido. Firinsifal yana ganin ta ya miƙe tsaye, ya san idan ba a yi sa'a ba ƙarshen neman abincin wani malamin ya zo a makarantar. "Hafsat, lafiya me kike yi wa kuka haka? Me ya same ki?" Tana kuka ta kwashe ƙarya da gaskiya ta sanar masa. A haka sai da aka tarar wa wannan malamin, a dole sai da ya tsuguna har ƙasa ya ba ta haƙuri. Sannan ta ce ta yadda ba za ta faɗa wa dadinta ba, domin kuwa mahaifin nata shi ne mamallakin makarantar. Kuma ita ɗin 'yar gata ce, Hafsat Puja kenan, babu wanda ya isa ya taɓa ta a makarantar nan ya zauna lafiya. Mahaifinta baya haɗa kowa da ita kasancewar ita kaɗai ce 'ya ɗaya tilo da Allah ya ba shi. Sai kuma yayanta wato Shammas. Kilas ɗinsu ta koma, da shigarta mazan kilas ɗin suka ɗauki ihu suna ta "Puja, Puja, Puja." Wani yaro ɗan masu ji da naira, na lura yana ɗaya daga cikin taƙadarin student ɗin makarantar. Shi ne ya buɗe baki ya ce, "Puja baby, ina fatan kin sa an lallasa wannan malamin." Abokinsa wanda duk halinsu ɗaya ya ce, "Ni ba ma so na yi ta kai shi ƙara ba, so na yi ita ma ta kifa masa mari, ya za a yi tana 'yar mai makaranta ya mare ta." Haushi ta ji yadda ya nuna rashin gamsuwarsa da abin da ta yi. Wato ma ba ta burge shi ba, harara ta kwaɗa mai kafin ta ce, "Ban ga damar ramawa ba ne, kai ma ka san in kifa masa marin ba wani ƙaramin aikina ba ne. Yana ɗaya daga cikin ƙananun ayyukana kamar yadda kai ma ba ka wuce in zabga ma marin ba." Kawai ta ja tsaki ta juya.
Baki a sake yake kallonta sai abokinsa Wizkid ya soma ihu yana kiran sunanta, "Puja, gaskiya kina burge ni sosai wallahi." Cikin halinta na basarwa ta ce, "Dalla ku yi mana shiru, ni na gaji da wannan banzar hayaniyar taku." Sumsum mata da mazan da ke tsaye a wajen suka nemi mazauni ba tare da sun yi magana ba. Wannan shi ne kaɗai aikin Hafsat a makaranta. Idan ta ga dama idan ana jarabawa haka za ta miƙa fefa ba tare da ta rubuta komai ba. Kuma duk malamin da ya yi kuskuren kada ita to shi ma ƙarshen abincinsa ya zo a makarantar. Hafsat ba wai ba ta san abin da za ta rubuta ba, sai dai kawai isa da nuna izza da kuma mulki a cikin makarantar. Kuma ga mahaifinta ba ya ganin laifinta a duk shirmen da za ta yi. Ƙarfe 1:50 aka tashe su. Leƙowa ta yi ba ta ga motar direba ɗinta ba. Tafiya take ba ta kallon gabanta har ta gama saukowa daga stairs ɗin bai ƙaraso ba. Tafiya take tana tunanin hukuncin da za ta yi wa Ayuba yau. Tana isa gate sai ga shi ya zo da sauri, ya zo ya karɓi jakarta ya sa a bayan motar, ita ma ya buɗe mata ta shiga. Gaba ɗaya ta haɗe rai sai cin magani take. "Wallahi tallahi Hajiya, tayar ce ta yi faci, don Allah ki yi haƙuri kar ki sa na rasa hanyar cin abinci na." Ayuba ya soma ba ta haƙuri bayan ya shiga motar. "Wannan shi ne babban kuskuren da ka tafka. Ba na so ka damu kunnuwana da wannan kalmar ta haƙuri don ba wai zan yi ba ne." Gumi yake ko ta ko'ina, shi ne gatan ƙannen shi da mahaifiyarsu. Wannan aikin da yake da shi yake samu ya ciyar da su. Da gudu ta ƙarasa wurin dadinta tana kuka. "Lafiya dai Hafsat, waye ya taɓa min ke?" "Dadi, wannan Ayuban ne ya bar ni har na zo gate da ƙafata." "Subhanallahi Ayuba, kai ya aka yi ka yi haka?" "Wallahi ranka ya daɗe tayar ce ta yi faci, ku yi haƙuri." Sautin kukanta ta ƙara wanda ya fi na da ƙarfi. "Tsaya Hafsat, me kike so a yi yanzu?" "Dadi, ni a kore shi, ba na son shi. Ku dubi girman Allah ku yi haƙuri, insha Allah ba zan sake ba, wannan shi ne na ƙarshe. Saboda wannan aikin da shi nake samu na ciyar da ƙannena da yayyina kuma shi ne hanyar samun abincina." Ƙiri-ƙiri ta ƙi sauraron sa, Dadi ya ce, "To za a kawo miki sabo, kai kuma Ayuba za ka ringa fita da Hajiya da kuma wanke motocin gidan nan gaba ɗaya." Godiya ya juya yana gode wa Ubangiji da ya sanya duk da kasancewar Hafsat ba ta da mutunci, amma mahaifanta nagartattun mutane ne da suka san girman ɗan adam matuƙa. A tsakiyar falo ta fara wurgi da jakarta sannan ta cire takalminta. Sannan ta nufi hanyar da za ta sada ta da matattakalar benen gidan. Komai inda ta samu a nan take cillar da shi, ga ta da tsafta amma ba ta farin cikin ganin masu aikin gidan suna hutawa. Mairo mai aiki ce ta same ta a ɗaki. Bayan ta saka kayanta ta bi ta tsinto aka sa a cikin laundry basket. Ta ajiye school bag da kuma sandal ɗin a ma'ajiyarsu. "'Yar lelen Dadi, yau me kike sha'awar ci?" Ko kallonta ba ta yi ba, hakan ta tabbatar wa Mairo ba wai kulatan za ta yi ba. Sabida idan da sabo ta saba da rashin kunyar Hafsat. Wannan ya sanya ta juya kawai ta je ta haɗo mata snacks da apple. Ta kawo mata sannan ta ɗora mata a kan coffee chair ɗin da take falo ɗinta ta ajiye mata. Sannan ta kalle ta tana zaune tana danna remote domin canja channel, ta ce da ita, "Hafsat, ga abin da kika fi so nan na haɗo miki." A wulaƙance ta kalli kayan ta ce, "Fish and chips za ki kawo min. Sannan kuma sai apple juice nake so, ni kenan kullum sai cin kayan fulawa, so kike na yi ƙiba a daina yayina?" Shiru Mairo ta yi sai can ta ce, "Ki daure ki ɗan rage yunwa da waɗannan sai na haɗo miki wancan ɗin."
Harara ta watsa mata, na ce ba zan ci ba ana dole ne? Kwashe kayan Mairo ta yi tana juyawa tana girgiza kai. A hakan ma wai da Mairo kaɗai take shiri a cikin 'yan aikin, kuma ita ce abokiyar hirarta. Sabida tana yi mata gata sosai tana ba ta kulawa. Ita ɗin ta kasance abokiyar wasan mahaifiyarta ce ta wajen uwa. Auren wuri aka yi mata a ƙauye, Allah ya yi wa mijin rasuwa, ita ɗin ba za ta wuce shekara 20 ba a duniya. Sai dai tana da kaifin hankali da tunani. Kusan shekararta 10 a gidan tun Hafsat na 'yar shekaru 4 sun shaƙu sosai da ita. Washegari Hafsat ta dawo daga school, mamakin mutanen da ta gani birjik a ƙofar gidan ta soma yi. Mafiya yawa daga cikinsu 'yan gida ne, ma'ana 'yan uwa na jini. Ba ta wani kawo komai a ranta ba ta zo za ta wuce su. Abba Haris ta gani, da gudu ta ruga ta faɗa jikinsa tana cewa cike da shagwaɓa, "Abba Haris, zan bi ka gun Ummi." Murmushi ya yi ya ce, "'Yar lele, ai ba ku yi hutu ba. Ji nake sauran kwana 7 ku yi hutu, ba zan ma turo direba ba, da kaina zan zo na ɗauke shi." Murmushin ita ma ta yi sannan ta ce, "To Abba, za ka canja min waya don an daina yayin tawa." Lele, ai dole na sauya miki waya yanzu, BlackBerry Bold 4 zan siya miki don na ga ita ake yayi. Tsalle ta kuma yi ta faɗa jikinsa sannan ta yi cikin gida a guje. Taɓe baki Shammas da ke tsaye ya yi wanda a kan shi aka yi wannan taron. Saboda murnar dawowar shi da ya yi kusan shekararsa 8 baya ƙasar. A ran shi ya ce, kad dai har yanzu su Daddy ba su daina shagwaɓa Hafsat ba. In kuwa haka ne to da matsala a tarbiyyar yarinyar nan. Ko yanzu ya fahimci ba wanda ta gaisar duk yawan mutanen da suke wajen. A falo ma ba wanda ta yi wa magana sai Anty Surayya, wacce ita kaɗai take masifar tsoro in dai har tana wuri to fa iskancin Hafsat ƙasa-ƙasa yake yi. Kallonta Surayya ta yi ta ce, "Ke Hafsat, ni kaɗai kika gani a nan, sauran fa?" Ɗan turo baki ta yi sannan ta juya ta kalli jama'ar falon ɗin a wahalce ta ce, "Ina wuninku?" Amsawa suka yi, daga nan su ma suka yi mata dariya ganin irin shirmen da take yi. Mafiya yawansu kuwa sun ɗauki wannan abin da ta yi a matsayin ƙuruciya. Wasu kuwa sun sani sarai iskanci ne, sun dai kama bakinsu ne sun yi shiru saboda suna samun alheri a wajen uwarta wato Hajiya Nasara. Tana share ƙwalla ta yi sama, a hanya ta haɗu da Mairo, kallonta ta yi ta ce, "'Yar lelen Momi, ya aka yi? Waye ya taɓa min babbar 'yata?" Wurgi ta yi da jakar sannan ta ce, "Bayan Anty Surayya ce wai dole sai na gaisar da mutane, bayan kuma a rayuwata ni na tsani na gaida kowa." Rungumota ta yi a jikinta ta ce, "Haba bebin Daddy, ki yi haƙuri kin ji, ba wanda zai kuma tilasta ki gaisar da mutane, amma fa ki sani ita gaisuwa wajibi ce, idan ba haka ba yanzu za ki ji ana cewa ba ki da kirki." Wucewa kurin ta yi bayan ta ƙwace daga jikinta ba tare da ta yi magana ba. Bayan kamar awa ɗaya sai ta fito sanye da wani gajeren wando da wata 'yar ƙaramar riga vest. Tana shan alawar lollipop a bakinta, mutane sun ɗan ragu sai 'yan uwa na dole. Ba tare da ta kalli kowa ba ta yi dining table. Snacks ta gani a kan dining table ɗin kawai. Daga nan ta fara ƙwalla Mairo kira da ƙarfi. Duk mutanen cikin falon suka mai da hankalinta a kanta saboda wannan ihun da take faman ƙwalla Mairo kira. Da sauri Mairo ta zo ta ce, "Lele, ya aka yi?" Zumburo baki ta yi ta ce, "Da yake kin fi son mutanen nan da ni shi ne kika bar ni da yunwa tun da na dawo nake jiran abincina. Ni ki zuba min to." Kallonta Mairo ta yi ta ce, "Daddy ne ya saka ni aiki, ki yi haƙuri, me zan saka miki?" Duk abin nan da suke a kan idon Shammas. Ko kallon Mairo ba ta sake yi ba, ta saka alawar da take sha a baki ta hau tsotsa. Sannan ta harɗe hannayenta gu ɗaya.
Ganin haka Mairo ta gano rigima take ji ya sanya ta ɗauki filet ta saka mata snacks ɗin da pepper chicken. Ta juyo ta miƙa mata, karɓa ta sannan ta kifar da abincin a wajen. Cike da raini da shagwaɓa ta ce, "Ni wannan na ce da ke ina so? Ni kawai cikin nake so a kawo min." Ba ta yi aune ba ta ji saukar lafiyayyen mari wanda ya kusan zautar da ita. Dafe wurin ta yi ta saka kuka. Kowa a falon ya taso yana ba wa Yaya Shammas haƙuri. Ita kuwa Mairo ta zo da sauri ta riƙe Hafsat tana rarrashinta. Wani kallo Shammas ya yi wa Mairo sannan cikin faɗa ya ce, "Maryam, zan mare ki wallahi ke ma. Maza ki sake ta ta gyara wannan shirmen da ta yi." Jikinta har rawa yake yi ta sunkuya ta soma tattare abincin da ta zubar. Cikin ƙwalla ta kwashe abincin, tana gamawa ya ce, "Sai ki zauna a wajen ki cinye, 'yar rainin hankali. Ba zuwa ta yi tana tambayar ki ba, tsabar iya shege kika ƙi kula ta, kuma an zuba miki ki zubar da shi ki ce ba kya so, a ƙasa ake haƙowa." Juyawa ta yi za ta haura sama da filet ɗin a hannu tana kuka. Cikin ɗaga murya ya ce, "Maza ki zo nan, a gabana za ki cinye shi." Dawowa ta yi ta janyo kujerar dining ɗin tana kuka tana ci har ta cinye tas. Momi dai bata ce komai ba, amma har ga Allah bata ji daɗin abin da Shammas ya yi wa Hafsat ba. Kuma a cikin mutane, tsabar rashin tunani, daga dawowar shi duk wanda ya gani ya yi wa ƙanwar shi haka ai sai a zata son ta ne baya yi. Hawa saman ta bayan ta kammala cinyewa, ta je ta rufe ƙofar ɗakinta ta saka wani uban kuka tana ta faman shura ƙafa. Duk abin da ta samu sai ta fasa, ita a dole zuciya. Su Momi sun zo juyin duniyan nan sun yi a kan ta buɗe ƙofar ɗakin, amma sam ta ƙi buɗewa. Daɗa sautin kukanta take yi, Anty Surayya ma da ta zo ta yi ta yi ta faman yi, amma yau ko gezau ba ta yi ba. Surayya ce ta je ta kirawo Yaya Shammas, ya zo bakin ƙofar ya ce cikin ɗaga murya, "Hafsat, Allah idan har kika kuskura na same ki a ɗakin ba tare da kin buɗe shi ba ranki zai yi matuƙar ɓaci." Cike da fargaba ta zo ta buɗe ƙofar ɗakin ta ƙura masa ido. Jan hannunta ya yi suka yi waje sannan ya kai ta ɓangaren shi ya zaunar da ita. Sannan ya buɗe baki ya ce, "Ke har yanzu Hafsat kin girma amma ba ki da hankali ko? Ai na ga Mairo ba sa'arki ba ce, sannan wannan uban borin da kike yi a ɗaki wa kike yi wa shi? Sarai kin san halina tsaf, zan iya tashi na yi miki dukan tsiya. Kuma idan na sake ganin kina wannan kukan ko hawaye ɗaya na gani a idonki sai na zane ki. Yanzun nan ke ce da kanki za ki gyara ɓarnar da kika yi a ɗakinki. Shashasha kawai. Kuma daga yau duk bayan kwana 2 ke ce za ki dinga zuwa kina gyara min wannan ɓangaren nawa. Ki share ki goge shi komai da komai, kina ji na?" Da sauri ta ɗaga masa kai alamar eh, sannan a ranta tana cewa, "Ina kammala exam zan gudu gidan Abba, wallahi ba zan zauna wannan mugun ya kashe ni ba." A fili kuma godiya ta yi masa sannan ta fita daga ɗakin. Washegari Yaya Sham yana zaune a ɗaya daga cikin kujerun da aka ƙawata a farfajiyar gidan. Yana karatun newspaper, hannunsa ɗaya riƙe da kofin kofi yana sha. A hankali ya ɗago kansa ganin Hafsat ta fito. Cike da mamaki ya mayar da kallon shi zuwa agogon da ke jikin hannun shi. Ɗagowa ya kuma yi ya ga direba ya zo ya buɗe mata ta shiga gidan baya. Direba ɗin ya ƙwalla wa kira, ya zo da sauri ya durƙusa yana jiran cewarsa. Kamar baya son yin magana ya ce, "Ina za ku je ne ƙarfe 9:30 na safe?" Kanshi a ƙasa ya ce, "Yallaɓai, Hajiya ƙarama zan kai makaranta." "Hajiya ƙarama kuma?" Ya nanata a ransa sannan ya ce, "Yaushe ya kamata a ce kana fitowa ka kai ta makaranta?" "Yallaɓai, ai dama da safe ne kullum ƙarfe 7 a nan gidan take yi min. Hajiyar ce ba ta fitowa sai sanda ta ga dama." Cikin mamaki ya ce, Ita Hafsat ɗin ce sai ta ga dama take zuwa school? Maza je ka ka kirawo min ita. Ko da direba ya sanar mata tana fitowa daga mota kuka ta saka ta kwasa da gudu har cikin gida. Miƙewa shi ma ya a fusace ya bi bayanta. Dadi da Momi suna zaune ta ruga ta faɗa jikin Dadi. Kafin wani daga cikinsu ya yi magana sai ga Yaya Sham ya shigo a fusace. Momi ce ta yi saurin magana, Sham lafiyarka kuwa me ya same ka kai da ƙanwar taka take kuka? Dadi ya kalla ya ce, Amma Dadi saboda Allah kuna kallo sai yanzu Hafsat za ta je makaranta? Ƙarfe 10 saura fa. Wannan wane irin tarbiyya aka yi mata ba kwaɓa? Yaya za a yi yarinya ƙarama sai sanda ta ga dama za ta je school, wannan ai ba soyayya ba ce. Shiru Dadi ya saboda ya san gaskiya Sham ya faɗa. Momi ce ta ce cikin ƙulwa, Ka ga Shammas, na fa kula tun dawowarka jiyan nan ka takura wa yarinyar nan. Hafsat baccin safe ne da ita kamar me, yaya kake so mu yi? Kallon Momi ya yi rai a ɓace ya ce, Wannan ai rashin so ne idan na ga za ta yi rashin hankali na bar ta. Wannan ba takura a ciki tsantsar soyayya ce nake mata. Kuma ita jakar ina ce ba ta tsoron duka? Irin wannan mugun lattin ai dole sai ta sha duka kullum. Makarantar mahaifinku take zuwa, sai abin da ta ga dama take yi ba wanda ya isa ya takura mata wallahi. Tsaki ya ja ya ce, Wallahi ba wanda ya isa ya ɓata min ƙanwa in dai ina numfashi. Haba mana Dadi ni haka ka yi min? Ni ban san wannan wane irin gata kuke nuna wa Hafsat ba, sai ka ce a kanta kuka fara ganin 'ya'ya? Wallahi ni idan suka gama wannan jarabawar sauya mata makaranta zan yi. Momi za ta yi magana Dadi ya hana ta. Duk yanda ka yi ka yi daidai Shammas, na tsame hannuna a lamuran Hafsat tun da magajinta ya zo. Hajiya ke ma naki daga yau ido ne. Lallai idan kina taka masa birki za ki jawo masa raini a gunta. Kuma kin san ya isa da ita, sannan kuma ke karan kanki na sha sanar miki za ki ruguza rayuwar Hafsat idan kina biye mata. Saboda yarinyar nan tana da ƙoƙari sosai za ma mu iya cewa gifted ce. Idan ba kya nuna mata muhimmancin karatun watsarwa za ta yi. Shiru Momi ta yi ba don ranta ya so hakan ba. Daga nan Dadi ya tashi ya fice ya bar gidan gaba ɗaya. A gaba Sham ya saka Hafsat har wurin mota sannan ya kira direba ɗin ya ce, daga yau ita za ta riƙa buɗe mota da kanta ta shiga, sannan kuma kar na kuma ganin ka ce mata wata hajiya ƙarama. Kuma daga yau ita ce za ta dinga gaida kai ba wai ka dinga gaida ita ba. Yarinya 'yar ƙarama sa'ar 'yarka ka zauna kana mata biyayya? Kuma kullum idan ta wuce 7:30 ba ta zo ba ka zo wajena ka gaya min. Bayan wata ɗaya tun bayan da Yaya Sham ya dawo gaba ɗaya rayuwar Fuja ta sauya ko a makaranta sun fahimci hakan. Da ta zamo mai shiru-shiru a rayuwarta, ta tsani Yaya Sham kuma masifar tsoronsa take ji matuƙa. Zuwa yanzu duk wani abin da zai sa ya mata faɗa to fa gudunsa take yi. Kuma idan tana falo ya shigo yanzu za ta tashi ta gudu. Shi kanshi ya kula da hakan, kuma har ga Allah shi ma hakan ba daɗi yake yi mishi ba. Kuma ya kula Momi ma ta sauya mai ba kamar da ba saboda gani take yana cutar mata da 'ya. Yau ma kamar kullum Hafsat na zaune a falo tana kallon wani cartoon series. Yaya Sham ya shigo ko kallon ta bai yi ba ya zauna tana ganin haka ta miƙe za ta gudu. Ya ɗago kanshi ya daina danna wayar hannun shi ya ce, Hafsat zo nan. Kawai sai ta soma hawaye dawowa ta yi ta tsuguna a gaban shi tana share ƙwalla. Kan ya yi magana phone ɗin shi ta fara ringing ɗaga wayar ya sannan ya ƙura wa Hafsat ido da take ta faman yin kuka ba abin da aka yi mata. Cikin sanyin murya ya ce, Halima ta ya aka yi? A A ɗaya ɓangaren sai ji ya yi tana kukan shagwaɓa. Haba mana sweetheart, kwana biyu kana cikin garin nan amma sam baka zo ka gan ni ba. Allah yau idan har baka zo ba ni gobe da sassafe zan wuce Sokoto. Kuma Allah ba zan dawo ba sai ka je da kanka. Ƙara yin ƙasa da murya ya yi sannan ya ce, haba Lima, ki yi haƙuri, zan zo yau ɗin nan insha Allahu. Kuma yau ne na yi alƙawarin zan sai miki new phone. Kuma ma na isa na ƙi zuwa, ki tsammace ni wajen ƙarfe 7 insha Allah. Daga nan suka yi sallama a kan zai zo, kallon Hafsat ya kuma yi ya ce, Lela zo ki zauna kusa da ni. Da mamaki ta ɗago kai ta kalle shi amma bata taso ɗin ba. Sai da ya kuma cewa, zo mana ki zauna a nan magana za mu yi. Ya faɗa yana nuna mata ta zo kusa da shi ta zauna. Jiki a mace ta taso ta zauna a kusa da shi ya kalle ta ya ce, haba Lelan Daddy, kukan me kike yi? Ba abin da zan miki, ni fa yayanki ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Me zai sa ki dinga tsoro na? Daga yau ma mun zama best friend kin ji? Murmushi ta ta ce to na gode a sanyaye. Dama zancen school ne, za ki je premier interview gobe na SS1. Za ki yi interview ɗin nasu. Girgiza mai kai kurum ta yi sannan ta ce, zan je na yi sallah ne goben insha Allahu zan je. Ki shirya za mu je da ke wajen yayarki yawo, ko ba za ki je ba? Fara'arta ta faɗaɗa ta ce, zan je mana Yaya Sham, ba gun Anty Lima ba matar da za ka aura? Murmushi ya yi mata sannan ya ce, eh can za mu je, ki shirya bayan magariba ki same ni a mota. Kuma kin san ba na karɓar uzurin African time. Juyawa ta yi tana murmushi sannan kuma tana mamakin sauyawar yayan nata lokaci ɗaya. Duk kuwa da yake ta hango sosai ba wasa a lamuransa musamman a kan karatu.
Hafsat kyakkyawar yarinya ce fara sal da ita, sannan kuma tana da dogon gashi baƙi mai santsi. Siririya ce doguwa da ita, duk da yake ba za mu yanke wa surarta hukunci ba kasancewarta yarinya 'yar shekara 14. Saboda har yanzu jikinta bai gama girma ba. Tana da dogon hanci mai tsayin gaske da manya-manyan dara-daran fararen idanu. Kuma idanun nata irin kyawawan idanun nan ne mai ɗigon zaiba-zaiba a ciki. Kowane lokaci za ka ga idanun nata a lumshe suke. Tana da ɗan mitsitsin baki amma lips nata suna da ɗan kauri. Sai dai ba cancan ba. Sannan gashin idon girarta baƙi ne wuluk, sannan kuma sumar kanta ya zo ƙasan goshinta. In ka ganta dai lub-lub da ita abin gwanin ban sha'awa. Ta isa jikin motar Yaya Sham daidai lokacin da ya bata. Sanye take da wando jeans blue da red top. Sannan ta nannaɗe kanta da wani mayafi red shi ma ta yi kyau matuƙa. Ba tare da ya ce komai ba ya ja suka tafi. Sanda suka kama hanya sannan ya ce, Puja. Gabanta ne ya yanke ya yi mugun faɗuwa jin ya kira ta da wannan sunan. Ta kasa cewa komai, hannunta ya kamo ya saka a nashi ya ce, kina ji ina kiran ki za ki min banza? Ji nake Fuja shi ne sunan da friends naki suke kiran ki da shi. Kar ki manta we are now friends. Murmushi ta yi sannan ta ce, eh tabbas yanzu mun zama friends da kai Yaya Shammas. Murmushi ya kuma yi sannan ya ce mata, wace kalar waya kike so? Kin san fa ban kawo miki tsaraba ba shine zan fanshe kaina. Sam bata saki jiki da shi ba, har ga Allah tsoron shi take. Murmushi ta kuma yi, kowanne ma ina so yaya. Ya gano a tsorace take da shi don haka ya sanya bai sake cewa komai ba. Da suka ƙaraso ƙofar gidan su Ummin Lima sai ya ce mata da ita ta shiga ta gaisa da su Umman Lima, in ya so sai su fito tare. Ba musu ta shiga gidan da sallama ta isa har ƙofar falon. Amma babu wanda ya amsa mata, haka kawai ta danna kai ta shiga. Dama Hafsat ba manners.
Tana zuwa ta ga ashe kowa ma yana zazzaune a tsakiyar falo ɗin, suna zazzaune abinsu suna ta hira. 'Yan mata ne sun fi su shida, sai babbar mace a tsakiyarsu. Kallonta kowa yake yi amma ba wanda ya ce da ita komai. A kasale ta ce, "Sannunku, Anty Halima nake nema." Babbar macen ce ta ce, "Ke wace yarinya ce, baki iya gaisuwa ba ne?" Kallon matar take ta ƙara lumshe lumsassun idanunta ta ce a wahalce, "Na ma yi ƙoƙarin ce muku sannu, ai tun ɗazu nake ta rafka uwar sallama kuka yi min banza." Da mamakin jin furucinta Umma ta miƙe tsaye ta ce, "Wace ce ke yarinya, me kike nema a wurin Halima?" Cike da takaici ta ce, "Yaya Sham ne ya ce na zo na gaida umman matarsa da zai aura Halima, kuma ya ce na ce ta fito su tafi inda za su." Ana haka sai ga Halima ta fito, kallon Hafsat ta yi ta ce, "Ke meye haka, lafiya?" Kallon ta kurin Hafsat ta yi ta ce, "Yaya Sham na jiran ki a waje." Tana kaiwa nan a zancenta ta juya abinta bata ko kalle ta ba. Da gudu ta je ta riƙe rigar Hafsat ta baya ta sanya hannu ta dungure mata kai tare da kai mata rankwashi. Ta ce, "'Yar gidan uban wace ke da za ki wa mutane iskanci, haka ake faɗar saƙo?" A take idon Hafsat ya cicciko ta ce, "'Yar gidan uban Yaya Sham ce ni, kuma ni ce ƙanwarsa guda ɗaya da yake da ita Hafsat, akwai wani magana ne?" Da sauri Lima ta sassaita kanta ta ce, "Allah sarki Hafsat 'yar lela ko? Ya kike, wallahi ban gane ki ba, na sha fitsararrun yaran unguwa ne, ashe babbar sista ce. Umma, kin ga ƙanwar Sham." Ta faɗa tana kallon Umma tare da kashe mata ido ɗaya alamar ta sassaita zancenta. Murmushin yaƙe Umman ta soma yi. A dama ita ce, kin san fa ni na fi ganewa a ce Shammal, sam da ta ce Sham ban gane ba. Kika ce Hafsat sunanta ko? Sannu ‘yata, zo kin ji kusa da ni. Kin ga muna ta surutu, wallahi ba mu ji sallamar ki ba. A haka dai suka rinƙa zuba uban surutu, wannan ya ce mata wannan, wancan ma ya ce mata wannan. Da za su fita kuwa aka rinƙa kwaso mata kyaututtuka. Ita dai tun shigowarta ta farko, duk da tana cikin ƙuruciya, gidan bai mata ba, wannan 'yan matan masu zubin karuwai fa. A mota kuwa Lima sai janta take yi da hira, ita kuwa ta ƙi ta saki jikinta gaba ɗaya, a tsore take. Hankalinta sam baya jikinta, tunaninta guda ɗaya shine yaya za ta yi ta raba yayanta kar ya auri wannan, ita fa lokaci ɗaya ta ji ta tsane ta da 'yan gidansu gaba ɗaya. Haka suka je siyan wayar, Yaya Sham ya siya mata iri ɗaya da na Lima. Wanda a take ta fahimci cewar ba ta ji daɗi ba sabida kallonsa ta yi ta ce, "My dear, wannan ƙaramar yarinyar za ka siya wa danƙarerriyar waya irin wannan? A gaskiya kuna so ku ɓata ta da yawa." A yanda kuma Hafsat ta fahimta, shi ma bai ji daɗin abin da Lima ta faɗa ba, domin kuwa bai kula da zancenta ba. Daga nan ya siya musu ice cream da kaza ya mayar da Lima gida. Tana shiga kuwa ta cire mayafinta ta faɗa tsakiyar falo da suke cin kasuwa ta ce, "Umma, wallahi da matsala, wannan shegiyar ƙanwar tasa ita ce matsalar tamu. Baya shayin yi mata komai. Kin ga yawan kaza da ice cream ɗin da ya siya min shi, ita ma kamar haka ya siya mata. Abin haushin ma wai hatta waya iri ɗaya ya siya mana. Yarinya sai ka ce kishiyata. Irin ina wannan yarinyar ina riƙe babbar waya haka? Wallahi rashin hankali ne tsantsa, kuma tsaf maganinta za mu yi, domin idan ba haka ba ita za ta takura rayuwarmu ta hana mu cimma burinmu." Gyaɗa kai Umma ta yi ta ce, "Ai maganin shegiya za mu yi, ku bar ni da ita. Ga shi sam ba ta da kunya ko kaɗan wallahi, amma da mu take zancen." Washegari Fuja a bisa rashin sani ta shiga intabiyu waɗanda ke neman shiga aji na uku. Kuma abin mamakin ta zo na ɗaya a cikinsu kusan su 32. Kuma aka ce ta soma zuwa makaranta ranar Monday. Monday tana zuwa ta ga an kai ta SS3. Mamaki ya kama ta, ta ce da su, Kuskure ne ta ita SS1 za ta je. Su kuma malaman suka nace a kan dole ta zauna a SS3 saboda ita ce ma ta zo na ɗaya a jarabawar. Haka ta zauna ita kaɗai ƙaramar yarinya a cikin manya, kowa sai tsokanar ta yake duk da takura. Tana dawowa gida kai tsaye fat ɗin Yaya Sham ta nufa, har da kukanta ta sanar masa. Ke wace irin sakaryar yarinya ce da za ki shiga exam ba ki duba ba? Share ƙwallonta ta yi ta ce, "Yaya Sham, ni fa na gaji da jira ne, ina jin ana kiran batch 3 sai kawai na tashi na je. Ban sani ba ashe 'yan SS3 ne." Shiru yayi ya ce ta tashi ta je, gobe sai su je makarantar. Juyin duniyar nan ya yi da malaman a kan yarinya ce, amma sun dage a kan ba za su mayar da ita ba saboda ita ce ta yi ta ɗaya. Sai da aka ƙara ba ta exam ɗin kuma ta sake yi lafiya lau ta lashe exam ɗin. Dole haka aka haƙura aka zaunar da ita a cikin ajin manya. Da ta dawo gida Yaya Sham ya yi kiranta ya ce ya aka yi ta san abubuwan 'yan SS3. Nan yake jin cewar tana shiga ɗakin karatu na school ɗinsu har book ɗin 'yan nursery ma karantawa take, ba ma na manya ba har da na yara. Kuma abin da bata gane ba tana zuwa wajen malaminsu ko firinsifal, idan bai san amsa ba ya haɗa ta da malamin da ke subject ɗin. Gamsuwa ya da bayanan da ya mata, ya mata fatan alkhairi, sannan ta juya ta nufi cikin gida. Sham sam baya saurara wa Hafsat in dai a zancen karatu ne. Har mai extra lesson ya nema mata don ya dinga yi mata bayan ta dawo gida ƙarfe 5 daga makaranta. Kuma ana yin sallar isha malamin islamiyyarsu zai zo ita da Mero, sai kuma ƙarfe 9 na dare zai tafi. Wannan ne ya sanya ba ta da time a haka har lokacin jarabawar ƙarshe ya zo. Lafiya suka yi suka gama, a wannan lokacin Hafsat take da shekaru 15 a duniya. Ƙawayenta da suke school tare duk sun girme ta, babbar ƙawarta mai suna Huda shekarunta 18. Sosai suka shaƙu ba kaɗan ba, tana ɗora Hafsat a kan hanyoyi masu kyau saboda Huda tana da hankali. Kuma ba laifi tana dagewa ta jure duk wata shagwaɓa irin ta Hafsat. Hafsat ba wai ta daina shagwaɓa ba ne gaba ɗaya, kawai dai ta rage yi wa mutane rashin kunya ne. Wannan kenan. Yaya Sham shi ne babban yaron Alhaji Muhammad Gaya da kuma Hajiya Nasara. Shi kaɗai suka haifa wanda bayan haihuwarsa sun cire rai gaba ɗaya da sake samun haihuwa. Saboda kafin a haife shi ba ƙaramar wahala aka sha da fama ba. Sosai suke ƙaunar Shammas ba kaɗan ba, wanda bayan an haifi Hafsat ma soyayyar shi ko kaɗan bai ragu ba a zuciyarsu. Sai dai fa sun ɗauki soyayyar duniya sun ɗora a kan Hafsat. Ba su kaɗai ba ma har da Abba Haris wanda ya kasance ƙani ne a wurin Dadi, uwa ɗaya uba ɗaya a wajen mahaifansu, su huɗu ne. Maza biyu mata biyu, Hajiya Maryam da kuma autarsa Hajiya Harira. Abba Haris yana da yara bakwai, Surayya ita ce babba, sai 'yan biyu Hassana da Husaina, sai Khairiyya da Auwal, sannan Abdul Jabbar da Abdulkadir. Maryam kuwa yaranta guda biyu rak, Bunyamin da kuma Yusuf. Harira ke da yara biyar, Saratu, Sa'adatu da Shamsiya, sai Sha'awanatu da autarta Safiya. Ba ta da namiji ko ɗaya a gabanta. Gaba ɗaya wannan babban family ɗin suna ƙaunar junansu, ba ka taɓa jin wani munafunci ya taso a tsakaninsu ko rashin jituwa. Kowa yana haƙuri da ɗan uwansa, kazalika kuma dukkaninsu 'yan boko ne masu ji da kuɗi. Muhammad shi ne babban cikinsu, sannan kuma gaba ɗayansu ya fi su kuɗi. Mahaifiyarsu wacce aka raɗa wa Hafsat sunanta, ita da Malam Abubakar mijinta suna nan a raye. Su ne ma suka fi kowa shagwaɓa Hafsat domin suna matuƙar ƙaunarta. Sham tun yana secondary school yake soyayya da Lima, lokacin yana SS3 ita kuma tana JS3. Sam Lima ba wai yarinya ba ce sabida yanzu ta yi shekara 27.
Sham shekarunsa 8 bai dawo ƙasar ba, sai da ya zama cikakken likitan zuciya sannan ya dawo. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.